Kuma ki gode wa Allah ma da ya sa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Har abada mutuwar Umar tana cikin zukatanmu, kuma dukkanin mai rai mamaci ne. Kuma komai kika gani yana da iyakarsa da Allah Ubangiji ya iya ba masa. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin littafinsa mai tsarki, lan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah Ubangiji ba zai jinkirta wa rai ba daidai da sakan idan ajalinta ya zo. Allah kuma yana ganin dukkanin abin da kuke aiwatarwa. To ni ina ganin tunda Allah ya kawo mu yanzu, an yi sadaka uku an share, an yi ta bakwai an share, an yi 40 an share, gashi kuma har Allah ya kawo mu kin yi ta kaba a gidan mijinki. To shine nake ganin akwai maslaha ki taso daga can gidan mijinki ki dawo nan gidana ki zauna. Ga ƴar uwarki nan, uwarku ɗaya ubanku ɗaya, ba ta da kowa a duniyan nan wacce ta wuce ki, ke ma baki da kowa a duniyan nan wacce ta wuce ta. Ki zauna a ƙarƙashin kulawanmu, ina ganin zai fi ki zauna a can inda babu muharraminki.
Malam, da kun yi haƙuri kun bar ni. Zuciyata ba za ta taɓa samun natsuwa ba. Ba zan iya barin gidana ba.
To ai Binta, ba maslaha ki za mu duba ba. Maslahar da addini ya zo da ita shi ya kamata a duba. Kamar ki da baki wuce aure ba, ki zauna a cikin gida ke kaɗai, ba kowa, ba tare da wata kishiya ba, ba tare da miji ko wani ɗan uwa ba, ko uwa ko uba ba, babu wani muharramin ki a kusa. Sannan kuma wani ido kike son mutane za su kalle ki da shi a zaman ki a cikin gida ke kaɗai? Wannan shi ya kamata a duba. Ki baro can ki dawo cikinmu nan, ki zauna tare da 'yar uwarki gabaki ɗaya na ga zai fi.
Gaskiya ne.
Haba malam. Zuciyata ba za ta taɓa bari na in aikata wani abu ba, zan ci gaba da kare kaina bayan halin da nake ciki. Ya za a yi zuciyata ta bar nan aikata wani abu mara kyau?
Za ki kare kanki fa kika ce Binta.
Wallahi zan kare kaina ko ta wani hali ne, ba zan aikata abu mara kyau ba.
Haka ne. To ka ji fa malam.
To shikenan. Tunda Allah ya sa nan ne muka zo matsaya, Binta ki koma ki zauna da in Allah ya yarda ni kuma duk sati ko ƙarshen sati zan riƙa kewayawa ina ganin lafiyar ki da halin da kike ciki. Yawa. Yawa. Allah ya ji kansa ya musu gafara.
Allah ba da lada. Sai ki ci gaba da kula. Insha Allah. Kin ga dai malam kamar uba ne a wajen ki. Ki ci gaba da kula sosai.
Allah ya ji kansa.
Ba da lada.
Allah ya gafarta masa.
Amin. To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana ta zama da ce.
Yaya? Sannu da zuwa. Sannu da.
Yawa.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Sannu.
Ana nan Binta, ana ta zaman kaɗaici ko?
Wallahi yaya. Ka zauna mana yaya.
A'a, ai ba sai na zauna. Ba sai na zauna.
Allah sarki.
Eh.
Ni ma ɗazun nan na tafi kasuwa na je na yi cefanen kayan abinci. Da tun ɗazu ka zo ma da ba za ka same ni ba.
To ni ɗin ma yanzu buɗe masallaci na je tare da yaye wasu ɗalibai a nan kusa da ku. Na ga cewa ba nisa da nan, sai na ƙara so in zo in ga ya lafiyar ki take.
Allah sarki. Na gode yaya.
Allah sarki. To amma dai Binta, ina fatan babu wani abu da yake damun ki.
Ba komai. Ni ma ɗazun nan wallahi na so in je in duba su Anti DJ. Na ga ta kwana biyu bata zo ta ganni ba.
To shikenan. Ni zan koma.
Bari in kawo maka ruwa.
A ba shi ai ba zama zan yi ba. Sai dai zan koma yanzu.
To shikenan.
Eh, insha Allah.
To na gode.
To, madalla.
A gaida Anti DJ.
To ta ji insha Allah.
Na gode.
Tun daga wannan lokacin da malam ya fara kai min ziyara, tun a wannan lokacin shaiɗan ya shiga cikin zukatanmu, muka fara son juna. Tun muna ɓoye wa juna har muka zo muka fitar wa juna.
Binta.
Na'am yaya.
Da ke da Hadiza kamar kara aka tsaga. Bambancin ku kawai kin fita iya girki.
To kai ka faɗa ba zan Musa ba, amma da wani ne ya faɗa zan iya cewa ba haka ba ne, saboda kaf gidanmu ta fi kowa iya girki.
Haba ina, ai wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Kuma daman Hausawa suna cewa shi gwano baya jin warin jikinsa sai dai a jiye masa. Binta.
Na'am yaya.
Gaskiya Binta, duk mutumin da ya aure ki ya dace. Ba dan ba dan ba. Ba dan ba dan ba sai in ce zan yi kishi da shi.
Kishi kuma? Ai Anta Hadiza ce kawai za ka yi kishinta.
Gaskiya Madam Binta, na rasa dalilin abin da isa duk lokacin da kika ce za ki yi aure sai in ji wani baƙin kishi ya mamaye cikin zuciyata. To, wannan kishin ne ma yake sawa duk bazawarin da yace zai fito ya nemi aurenki nake kore shi. Me yasa haka ne?
To kila abin da nake tunani shine a cikin zuciyarka.
Me yake cikin zuciyarki?
Daga wannan lokacin shaiɗan ya shiga cikin zukatanmu, muka ci gaba da saɓa wa Allah. Kwatsam wata rana sai na samu ciki. ‘Yan uwana kuma sun san ba ni da miji. Shine sai na kira shi a waya na ce ya zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu Binta, waya za a yi kenan?
Yaya kai ne namiji, kai ya kamata ka faɗi yadda za a yi, ni ban san yadda za a yi ba.
Mafita ƙwaya ɗaya ce. Idan har muna son mu tsira da mutuncinmu, ki bari mu zubar da cikin nan a asirce ba tare da kowa ya sani ba. Sannan kuma ina da amintaccen likita wanda zai yi wannan aikin ba tare da kowa ya ji ba.
Gaskiya yaya, ba zan iya aikata haka ba. Ba zan iya bayan laifin zinar da na aikata, sannan in zo ga laifin kisa. Gaskiya yaya ba zan iya aikata haka ba. Ni kan ba zan yi ba.
To ya kike so a yi? Gaya min yadda kike so a yi. Kina son a bar wannan cikin a jikinki ne ya girma kowa ya gan shi, asirin ya tonu? Kin kusan irin martaba da daraja da nake da ita a cikin garin nan ake duba na da ita.
Yaya, ni duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma ni ba zan iya zubar da cikin nan ba. Ba da wanne zan ji? Ba zan iya aikata haka ba.
To ya kike so a yi?
Koma me za a yi yayi sai dai a yi, amma ni ba zan zubar da ciki ba. Da wanne zan ji yaya?
Wannan ba ya kai bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da nake so ki yi, ki kwantar da hankalinki. A zubar da cikin nan. Domin idan ba a zubar da cikin nan ba, kin ga kenan haihuwarsa zaki. Idan kika haife shi, ni da ke mun shiga cikin bala'i a rayuwarmu wani har abada wanda ba zai ƙare ba. Wani irin hali kike so ki jefa rayuwar mu a cikin ta? Yanzu Binta kin zaɓi mu ji kunya akan abin da zan iya maganinsa kenan.
Da na ji kunyar lahira, gwara in ji kunyar duniya da kunyar lahira. Sabida wannan abun kunya ne, gwara in ji kunyar duniya da na lahira. Ba zan iya aikata wannan ba. Laifi biyu, ga na aikata zina sannan ga na kisa. Gaskiya sai dai na haifi ɗan nan, ba zan yi haka ba.
To shi kenan. Ni ma na fahimci ka a zubar da ciki. Yanzu abin da ya kamata a yi shi ne, zan aiko likita na ya zo ya duba ki, ya ga lafiyar ki kuma ya baki magungunan da suka dace da ki. In ya so kafin gobe zan yi shawara in ga yadda abin da ya kamata.
Ba ke bace Hajiya Binta mata Alhaji Umar ba?
Ni ce mana, dama ka san ni ne likita?
Eh, na san ki. Na taɓa ganin ki ɗaya so ɗaya tak a rayuwata. Kuma kun taimake ni a lokacin da nake neman taimako da ke da mijinki. Malam Habibu ya turo ni wajen ki, me alaƙar ki da shi?
Me ya gaya maka? Kaga, dan Allah dan Annabi ko ma me ya gaya maka, ka gaya min.
Haka ne, bai kamata in gaya miki ba. Amma sakamakon kun taɓa taimako na dole in gaya miki. Malam Habibu da ya turo ni ne akan in miki allurar mutuwa ki mutu. Sannan kuma in yi ƙoƙari in ɓoye gawarki kar in yadda wani ya gani in zan fita da ita. Kuma har ya bani ladan aiki na naira miliyan 1.5. Da haka ke ku me ya ja miki wannan problem ɗin ke da shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama Hausawa sun ce duk wanda ya ƙi sharan masallaci to zai na kasuwa. Kuma duk wanda bai ji bar ba jikinsa zai gaya masa.
Me kike so ki gaya mini?
Ciki ya mun. Ciki ya mun shine ya ce wai mu zubar. Ni kuma na ƙi nace ba zan zubar ba. Ga laifin ciki sannan kuma ga laifin kisan kai, shine na ƙi yadda.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dama Malam Habibu zai iya yi wa mace ciki kuma har ya ce a kashe ta?
Tabbas.
Gaskiya ba zan iya aikata aikin da ya sani ba. Domin kun taɓa taimako na lokacin da mahaifiyata take kwance akan gadon asibiti rai a hannun Allah ba ta da lafiya tana ciwon hanta. Ke kika sa mijinki ya taimake ni har mahaifiyata ta samu lafiya. Lokacin da nake neman aiki, dan tallafin nan da ake ba waɗanda za su ɗau aiki ban da kuɗin da zan bayar, mijinki ne ya taimake ni da waɗannan kuɗin. Don haka kin ga kun taimake ni a rayuwata, ni ba zan iya sa hannu wajen kashe ki ba. Amma wata shawara ita ce, ki je ki ƙoƙari ki ɗau duk abin da ya kamata a cikin gidan nan. Ki zo ki tattara ki bar garin nan. Ni kuma zan je in same shi in gaya masa cewar na aikata aikina.
Me zai hana mu sanarwa hukuma, mu sanar musu halin da ake ciki?
Ba dai Malam Habibu ba, mutumin da kowa yana ganin shi da kima da daraja, ki ce za ki ƙarasa? Ai ba mu da hujjojin da za mu kare kanmu. Kawai abu ɗaya shine ki tattara ina ki ina ki ki ɗau abin da za ki ɗauka ki bar garin nan. Ni kuma in je in gaya masa na yi aikinsa. Domin in ya san cewar ban kashe ki ba, ni ma ba zai bar ni ba.
Shikenan, yanzu nan zan je in tattara, ka taimake ni, ka taimake ni.
To i sauri, sauri.
Daga lokacin da na zo na ajiye ki a wannan gida, na yi tafiyata. Duk da haka ƙaunar da take cikin zuciyata ba ta gushe ba. Nakan ziyarci wannan gidan ina duba ba tare da kowa ya sani ba. In ga irin rayuwar da suke tafiyarwa a kanki. Har na zo na gane wannan bawan Allah shi ne ya ɗauke ki. Na dinga zuwa kamar yadda na saba, kwatsam wata rana sai na zo na samu sun ƙaura, sun tashi sun bar gidan nan. Daga nan kuma hankalina ya tashi, na shiga cikin tashin hankali. Shi ne na yanke shawara na dawo gurin 'yar uwata, sabida da na ji kunyar lahira gwara na ji ta duniya. Shi yasa na dawo yanzu.
Tabbas ba zan taɓa manta ranar da na dawo daga sallar asuba na tsinci jaririya a ƙofar gidana ba. Na shiga da ita ciki. Tabbas.
Ikon Allah.
Malam, ya ne kaman jariri a hannunka?
Ba kama ba ne, jaririya ce.
Malam, daga fita sallar asuba sai ka dawo da jariri a hannu?
Allah ne ya haɗa ni da ita. Dawowa na daga masallacin nan, kawai sai na ji jariri yana kuka. In duba sai na ganta a kwance, an ajiye ta, an gudu an barta.
Inna lillahi. Malam, to ba a nan gidan ba. Ka ɗauki yarinyar nan, ka kai ta gidan mai unguwa. Amma ba a nan gidan za ta zauna ba.
A kan me? Laifin me ta yi mana? Don me kuma zan tsane ta? Ba zan iya ba wallahi, a nan gidan za ta zauna. Illa iyaka in je in gaya wa mai unguwa don ya san da sani.
Allah ne fa ya kawo mana fa. Shiru.
Malam, yanzu baka gudun maganar mutane?
Wani irin maganar mutane, duk mai abin faɗa ya faɗa. Ni dai na san taimako nai. Kuma Allah na san ba zai bar ni haka ba. Shi ma zai taimake ni. Shiru, shiru.
Kula da ita da Allah.
Na sarki.
Ɗan adam.
Na sarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu malam, a haifi yaro, a yadda shi.
Zamani kenan.
A rufe asiri.
Hakika na sha fama da mai ɗakina akan ta yi haƙuri mu riƙe wannan jaririya. Ta ƙi. To amma da ƙarshe sai Allah ya bani nasara ta yadda kuma muka sa mata suna Badariya. Tabbas mun bar garinmu muka dawo birni sakamakon ni ne ke lura da gonakin malam. To amma sai ya dawo da birni ya mayar da gurbin mai kula da wajen. Ni kuma ya ɗora ni akan harkokin kasuwancinsa. To dalilin dawowarmu nan kenan.
Bas na cuci kaina, na zalunci kaina. Wannan abin da ake faɗa na aikata shi. Na ci kaina a cikin baƙin ciki ɗimbin shekaru da suka gabata. Amma na san ba wani abu ne ya jawo mun ba, sai jayayya da na yi da mashi'a ta ganin damar Ubangiji akan bayinsa. Na nuna na isa, Ubangiji ba shine yake da hannu a kaina ba. Wata rana ina bayar da darasu.
To,
Wa an Ubadatu bin Sami.
An karɓo wani hadisi daga Sayyidina Ubadata ɗan Sami.
Na'am. Qala.
Sayyidi Ubadata ɗan Sami ya ce,
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ce Annabi Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce,
Na'am. Kuzu anni, kuzu anni.
Ku riƙa daga gare ni, ku riƙa daga gare ni.
Na'am. Faqad ja'ala Allahu lahunna sabila.
Allah Ubangiji ya sanya tafarkin karɓar shari'a ku a wajena, don haka ku riƙa daga gare ni, ku riƙa daga gare ni.
Na'am. Albikru bil bikri.
Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce idan saurayi da budurwa suka aikata lalata, ma'ana suka aikata zina.
Na'am. Jaldu mi'atin.
To kowane a ciki za a yi masa bulala 100 100.
Na'am. Wa nafayu sanatin.
Sannan kuma za a ɗaure su tsawon shekara a gidan fursun.
Na'am. Wa thayyibu bi thayyibi.
Bazawari wanda yake da aure ko kuma ya taɓa yin aure, ko bazawara wacce take da aure ko ta taɓa yin aure, idan suka haɗu suka yi lalata, ma'ana suka yi zina.
Na'am. Jaldu mi'atin.
To kuma kowanne a cikinsu za a yi masa bulala 100 100.
Na'am. Warrajmu.
Sannan kuma za a jefe su.
Subhanakallah. Rawahu Muslim.
Wannan hadisin Muslim ne ya rawaito shi. To ina ganin tunda an ɗan daɗe ana karatun, sai a yi addu'a haka. Sannan kuma kafin a yi addu'a, wanda ya zama yana da tambaya da zai yi, to ƙofa buɗe take, bismillah.
Wato Allah shi gafarta malam, ina da tambaya.
Menene tambayar ka?
Malam, Allah ya yi ni da yawan jin sha'awa. So, kuma malam, ta yaya zan guje wa hakan da aikata zina? Bayan kuma ina amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce mu yi azumi don gujewa zina da duk wasu abubuwa. Malam, ta yaya zan guje wa wannan abu?
To, hakika akwai hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake cewa wa man istada minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda da ya samu dama a cikin ku yana da sadakin da zai bayar, to yayi aure. Fa innahu agabba bil basari wa ahsana bil farj. Domin cewa shi aure shine yafi toshe ido ga barin kallon mutane, shine kuma yafi kiyaye farji, ba za a aikata zina ba. To amma akan mushkilarka, tunda baka da aure, to ka sanarwa da ƴan uwa al'umma, ko kama kama ne a tattara a taimaka a yi maka aure, don gudun kada ka fada cikin wannan haɗari na aikata zina. Wannan shine ƙarshen masalarka. To amma ni ina mamaki, ina matuƙar mamaki da har mutane za su riƙa cewa wai za su iya sakin sha'awarsu har su aikata zina. Ina matuƙar mamaki, duk da cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa innan nafsa la'ammaratu bisu'i illa ma rahima rabbi. Ita rai inda duk take tana horon mutum ya aikata mummunan aiki, kowane irin mutum ne, sai wanda Allah ya ji kansa. To ni ina daga cikin wanda Allah ya ji kansa.
Ni na fi ƙarfin in aikata zina. Ba dai ni ba, sai dai in wani na.
Allahu akbar.
Ina alfaharin ba zan aikata zina ba. Ni gani nake yi ma mutane ma dai kamar wai mutum yana sha'awar zai yi zinan ne ma shi isa yake aikata. Amma in ba don haka ba, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hujubatun naru duk shahawati. Na wuta an kewaye ta da sha'awance sha'awance, sai ka keta sha'awa ne zaka faɗa cikin wuta. Saboda ni na fi ƙarfinta.
Tabbas akan wannan furici da na yi ne Ubangiji ya kama ni. Na manta da cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, iza arada Allahu qada'a infazi salaba zawul uqulu uquluhi fa iza qada amrahu radda alaihi uquluhum wa waqafu fi nadamati. Kwata kwata a sanda nake wannan magana ban tuna wannan hadisin ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Ubangiji yana nufin zai zartar da hukuncinsa, sai ya kwance wa ma'abota hankali hankalinsu, sai bayan ya zartar da hukuncinsa da abin da yake so ya zartar, sai ya dawo musu da hankulansu, sai su haɗa cikin nadama. Na ci karo da wannan hadisi na saba Ubangiji, gashi Ubangiji ya kama ni. Allah Ubangiji ya yafe mu. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in nemi gafarar ɗana, in yi amfani da wannan dama in nemi gafarar matata bisa wannan abu da na aikata. Ina roƙon ku gafarta min kuma. Sannan uwa uba roƙi gafarar Badariya, domin tana da haƙƙi a kaina wanda sai a gobe a kiyama za ta karɓe shi a gaban Allah. Badariya, ina roƙon Allah a gafarta min da na aikata.
Ni ma na tafka babban kuskure furucin da na furta a lokacin da mijina Umar aka kawo min gawarsa. Na cewar Umar ba zai taɓa yin irin wannan mutuwa ba. Ashe Allah yana da ikon ɗaukan ran bawansa a duk lokacin da ya ga dama.
Amin wa alaikum salam. Dakta, bismillah zauna. Idan an bani dama, akwai tambayar da nake so.
To muna jin ka, yi tambayar ka.
Shin Badariya menene dalilin da ya sa ta sani a gaba? Ta riƙa wahal da ni tana min duk abubuwan da take min.
Gashi nan. Duk shi ya kintsa min abubuwan da ya sa nake maka haka a cikin gidan nan. Ranar da ka bar ni da shi a cikin ofis ɗinsa ya gaggaya min wasu maganganu ya faɗi da bakin shi, ai gashi.
Tabbas na aikata muku laifi mai girma. Badariya? In dan miki wata tambaya mana.
Ina jin ka.
Shin yaushe ne aurenku da Fahad?
Saura sati ɗaya.
Sati ɗaya kuma?
Me ya faru?
A'a, ba komai.
Doctor, lafiya?
Ta, zan iya ce ba lafiya ba.
Ba lafiya ba, to me ke faruwa?
Badariya, a matsayina na daktan gidanku, tabbas ba zan kawo ruɗani ko wata matsala a cikin zamantakewar aurenku ba. Amma dai, Allah ya kiyaye.
Ka gaya min doctor, me yake faruwa?
To, sai in kin mun wani alƙawari guda ɗaya. Da zamar cewa kamar yadda ke ma zan rufa miki naki, Ba za ki gaya wa kowa ba, sannan za ki riƙe sirrinki.
Na yi alƙawari.
Ba za ki faɗa kowa ba? Badariya, ki haƙuri. Fahad yana ɗauke da cutar ƙanjamau. Na yi masa gwaji na farko, yanzu ma na biyu zan masa nan da kwana 3.
HIV likita?
Tabbas haka gwajin namu ya nuna. Ba zan yi masa ƙarya ba Badariya. Kamar yadda ya buƙaci rufe wannan sirri, riƙe shi a cikin cikina. Hatta iyayensa ba su san da wannan zancen ba. Babu wanda aka faɗa wannan zance kamar yadda ya buƙata. Domin ya ce, har in malam ya sani, to zai iya tsine masa. Kin ga dole ne mu rufe wannan sirri ko?
Doctor, Fahad yana da cutar ƙanjamau? Garin ya Fahad ya samu wannan cutar?
To wannan ne kuma ban sani ba. Mu dai ga abin da gwaji ya nuna. Badariya, zan baki wata shawara guda ɗaya. Tunda dai wannan auren naku ya zama dole, ya zama wajibi sai an yi shi. To amma abin da nake so da ki, kada ki kuskura ki kusanci Fahad. Ki ƙaurace masa. Don gujewa ko in ce tsoron kamuwa da wannan cutar mai karya garkuwar jiki, don kiyaye lafiyarki. Har sai mun gama gwaje-gwajenmu, mun tabbatar da abin da ya tabbata. Badariya! Ba kuma ba ne yasa na aikata haka, sai don tsananin soyayyar da nake yi wa Badariya a cikin zuciyata. Lallai shaiɗan ya jefa ni tarkon da na sani. Don Allah ku gafarta mu. Musamman kai Fat, ina neman afuwa a gare ka. Don Allah ku yafe ni. Badariya ki gafarta mu.
Ba, Allah ya fi mana gaba. Baba, ina da magana akan mazaunin aurena da ita Badariya. Yanzu me matsayinsa?
Aurenku ina nan daram. Dalili ko shine kai ɗana ne na sunna, ita kuma ‘yata ce ta watan haka. Saboda haka hakan bai shafi igiyar aurenku. Sai dai in kana da wani zaɓi a cikin zuciyarka.
Duba da abin da ya faru tsakanina da ita tun kafin ma a zo ga wannan, ba na tunanin zan iya zaman aure da Badariya. Idan kuma aka la'akari da dangantakar da aka fahimci cewa yanzu akwai tsakaninmu da ita, ina ganin in sauƙe mata shi yafi. Saboda haka na sake ta saki ɗaya.
Alhamdulillah.
Amma har gobe tana mazaunin ƙanwa a gurina. Idan suna son juna ko ita da doctor sai su.
Badariya, duk abin da ya faru ki haƙuri, kuma ina so ki san har yanzu ke ‘yata ce. Kin ji ko?
Gaskiya ne.
Kai, kai. A gaskiya malam ba a kyauta mun ba. An min rashin kyautawa, an ha'ince ni. Amma babu komai, sauran magana tabbas sai mun tattauna ta ne da kai. Kuma wannan ba yana nufin zai shafi zumunci na da 'yar uwata ba ne. Babu komai, haka Allah ya kaddara.
Tabbas na taki sa'a. Ban taɓa tunanin zan mallake ki ba a rayuwata.
Ai na fi ka takar sa'a. Saboda ban aikata abin da zai zama ajalina ba?
Haka ne. Hausa suna cewa wai rabon kwaɗo baya hawa sama. Wai in tambaye ki mana.
Yaushe ne abin nan?
Ka san ni ba wai riƙe lissafi nake yi ba, sai dai a tambayi ya Fahad.
Wa za ta tambaya?
Ya Fahad mana.
Ya yi Fahad ɗin za ta tambaya?
Mhm.
A'a, kin san ni dai ba zan iya ba wallahi. Sai dai in kira ki tambaye shi.
Ah. Me yasa ka tambaye shi? Kai kamata ka tambaye
Saboda kin fi kusa da shi. Ko ba ka ba ne?
Wallahi.